Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan kwaruwar wannan al'amari na mai da ƙasa baya na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Cani da sauran kwambaganin da ke tare da shi, yau gashi sun tsunduma shi sun gaza hidda shi. Marmakin mutane su yi kansu kiyamar laili, su yi nadama abin da suka aikata. Menene ake gani yana faruwa yana karawa? Rigima ta ƙi ƙarewa tsakanin Benin da waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa, sai kuma ɗan kan zaginsu Laminu. Saboda waɗanga take-take irin na Laminu, to su kan kansu ba su barinsu. Saboda ta bayyana da hili Laminu yana da ajanda irin tashi. Dama an ce yana son ya yi jam'iyyar siyasa, wasu sun ce a'a, yana son ya yi récupérer MNSD. To bu mu san sojojin suka sa shi ba su suka sa shi ba, a'a zagon ƙasa ne yake musu, ko kuma a'a yana son ya yi talo nan Cani ne, ko kuma kaka abin yake, ko kuma a'a yana son ya ɗebe batiran da ke da kwai cikin télécommande. Allahu alam. Magana tabbatatta wadda babu ko wata shakka, mutum biyu duk da suka haukace, to wallahi ko kakin a gane al'umma sai ta wahala ta galabaita. Da mai kuɗi da mai iko, duk da suka haukace, to al'umma ta ga arkani ta lalace. Saboda waɗanga abubuwa da kenan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, masu aikata su babu alamun akwai hankali cikin kanunsu. Kwanakin baya Lamini ya hito ya nuna ma duniya ƙarar cewa 'yan kasuwa su tahi gaɓar ruwa ta Kamaru ko kuma su tahi ta ƙasar Libya saboda abin ya kusa. Bancin daman ya yi kwanci kwancin kwana, ya hesa ma mutane cewa ai su abin da a cikin Benin gaba ɗaya baki ɗaya suna ganin shi, sakamakon sabbin iyayen gida da suka yi cewa da ƙasar Rasha suna da radar irin na hangen nesa. Yanzu kuma sai Lamini ya komo ya yi kwanci kwancin kwana, ya nuna ma mutane cewa ai wanga hari da aka kawo ma barikin sojoji ta Poste Avancée na garin Bani, ai 'yan ta'adda ne da suka hito daga ƙasar Benin. Harin wajejen ranar 20 ga watan Mayun shekara ta 2024 da muke ciki aka kawo shi. To yanzu bari mu bi maganganun Laminu dalla-dalla. Cewar da yi daga ƙasar Benin 'yan ta'adda suka ratso suka tai Habbani, suka kai sojojinmu masu albarka hari, wanda suka kashe da dama daga cikinsu, suka ɗauke mana motoci, suka yi awon gaba da makamai, suka ƙone mayya-mayyan motocin sulke da aka fi da suna blindé, sa'annan suka kama hanya suka yi tahiyarsu. Magana irin ta hankali da tunani. Kilo nawa adda kwai daga inda suka hito daga Benin zawwa Bani? Waɗanda suka san wurin su yi mana lissafi. Sa'annan wace hanya aka bi tun daga ƙasar Benin a zo a ratso jihar Dosso, a shigo cikin jihar Tillabéri, a tahi a ratsa har a wuce su Makalan da ashe Bani? Babu wanda ya gani motuna da aka ce yawansu ya kai wajen 350, babu wanda ya gane su. Sa'an nan kaka za a yi a ce ƙasa kamar Nijar, wanda wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka bugi ƙirjin cewa a'a sun aikata wannan aiki saboda babu kwanciyar hankali da tsaro, ta'addanci yana son ya mamaye ƙasar mu ta Nijar, za a ce mana an yi wannan karan aiki, an je an kashe mana jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, an kwashe mana makamai, bindigogi da motoci, wajen tahiya ba a gane su ba, kuma suka komo ba a gane su ba. Sa'annan kuma wata magana wadda hankali da tunani ba su yarda da ita, cewar da Lamini ya yi, ai Cani bakin karɓan manzo na musamman da Patrice Talon ya aiko cewa da ministan ma'adanai na ƙasar su ba, Saboda yana gudanar da wani taro na Conseil de Sécurité a game da harin da aka kawo ma Nijar daga ƙasar Benin. To ai bidiyon da aka gani yana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, mutanen da ke magana ba magana ce irin ta 'yan ƙasar Benin ba, magana ce irin ta 'yan ƙasa irin na Burkina Faso. Sannan kuma abin tambaya, tsakanin rahoton da jami'an tsaro suka bayar na cewa motocin da 'yan ta'adda suka ɗoke na jami'an tsaro FDS kinmu an ga sun ratsa sun yi wajen Burkina Faso da su. Shin da iyakanmu da Burkina Faso da poste avancé na Bani da kuma a yo baya a komo Benin, wannan ya kusa? Da rahoton jami'an tsaro FDS kin da ya nuna cewa an hangi motocin ƙasar mu ta Nijar da 'yan ta'adda suka ƙwace sun shiga Burkina Faso da su, da maganar Lamine Zeine, waye ƙarya? Sannan kuma wace magana za a ɗauka tsakanin maganar da gidan radiyo da talabijin na ƙasa RTN ya yi na cewa ai Tchiani ya ƙi karɓar manzo na musamman na ƙasar Benin, cewa da ministan ma'adanansu, amma ya bar saƙo ga takwaransa minista. Lamine Zeine ya zo cikin taron manema labarai ya ce a'a, ba haka nan maganar take ba. Bai ma ba da wasiƙa ba saboda ya ce shi da Tchiani sai an yi hannu da hannu, lokacin nan kuma Tchiani baya da dama ya gana da shi. Amma kuma wani abin mamaki, Laminu ya ce wai abin da ke cikin wasiƙar, wai Benin ta ce za ta sasantawa da Nijar, komi ya ta yi salim alim, amma da sharaɗin sai Nijar ta buɗe iyaka. To ku masu hankali gami da tunani, ku yi mana fashin baƙi. Shin shi Laminu ya iya gano abin da ke kumshe cikin wasiƙar, amma kuma ba su da kayan aikin da za su hango motunan da suka ce yawansu ya kai 350 wanda suka ratso ƙasar Benin suka zo har suka wuce suka shiga cikin Boni suka kawo mana hari suka yi mana karan aiki? Ku kuma kaka al'amarin yake? Abin ya isa haka nan. Yau dai ta tabbata cewar da waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa suka yi, babu zaman lahiya da tsaro, ta'addanci na sanya mamaye ƙasa, magana banza da wuhi ce, ƙarya ce ta kekiya. Sa'annan kuma ga wani sabon al'amari da ke buƙatar shi ma 'yan ƙasa su mai da hankali a gare shi. Wanga abu da aka ce ya faru a cikin wani gari Balle Kwara, wanda ke da nisan kilomita 40 da garin Torodi. Alasan Intinikar ya je ya kai ma waɗannan mutane ziyara, mutanen da aka kashe, kaltamaje takwas da bahilla ce guda, wani lattijo. Abin da waɗannan bayan Allah suka bari, mataye 10 da yara 55 kenan. In aka jimilce gaba ɗaya baki ɗaya, an bar marayu 65. To wagga magana ƙaƙa za a yi da ita? To fa shi Intinikar Alasan ya zana sunayen waɗanga mutane waɗanda aka kashe, kuma ya gana da iyalansu. Menene matsayin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Menene matsayin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa a game da wannan lamari? Saboda aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka kama mai ya kashe, marmakin ka shafa mana ka ruwa ka koma dabara kana kallon shi. A kai ta CPI wagga magana, tunda ba shi yiwa a ce wasu mutane su yi unhwani da wata dama su zo su kashe talakawa bayan Allah babu gaira babu dalili. Duk wace doka ta ce a zo cikin ƙasar mu ta Nijar a tsaida mutum gaban iyalin shi a halbe shi? Haka fa Intinikar ya kwaɗi. Yau kun ga abin da ya faru cikin jihar Tillabéri. An yi zanga-zanga cikin ɓacin rai da hawaye da koke-koke. Da Muhammadawa suka hito, alamar da ke nuna cewa al'amari ya yi kamari. Babu gari ko wata rugga ko wani zango ko wata ƙaramar da'ira ko wani birni ko wani ƙauye cikin jihar Tillabéri wanda wannan al'amari bai ɗauki hankalin shi ba, saboda in ba a kashe cikin gidanku ba, an kashe wani ɗan uwanka ko an kashe wani sirikinka ko an kashe wani ƙananka. Yau a ce wai abin gada aka yi Burkina Faso DVD gashi na ana shirin yi cikin jihar Tillabéri. Mutane sun yi budget na wajen sama da miliyan 500 na kuɗin sefa. Yau har an kai inda talakawa suna diba su gani kaka za su ba kansa tsaro. To kenan kun san da an shi kumya. Talaka ba gona, ba likita, ba lakwal, ba komi, kenan ai dole ta da hankalin shi. A ɗaya ɓangare muna jajanta ma wasu daga cikin 'yan uwanmu da suke fama da rashin lahiya, bauta ce ta Ubangiji. Tantan Modi, Général de corps d'armée, muna mai fatan shi ma Ubangiji Allah ya sa ka fara jiki ce, Allah kawo mai sauƙi, saboda Modi baya da lahiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.